Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Sahabbai suka ci gaba da lallaba shi, ana tafiya, ana ta can da bayani ya tsawo. Ka sa abin da ya ce? Sai ya ce faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr. Ku nemo alkiyama a ƙarshen sa'ar bayan la'asar ranar Juma'a. Ha? Wannan mai bayanin bai san abin nan ba kuwa. Ya faɗi rana da kuma jawabi ya sai ce kaga bari in taƙaice muku wahala. A ranar Juma'a dama na gaya muku ko? Suka ce eh. Sai ce to idan za ku neme ta, ku neme ta ranar Juma'a bayan la'asar ƙarshen sa'a. Sai Shehu Tijjani shi kuma da leƙen asiri da ya leƙo ya leƙo kuma ya hango, sai ce ka ina almajirai na? Muka ce labbaika ya maulana. Sai ce ranar Juma'a da yamma ko me kuke ku bari ku dawo zawiya. Idan kuka zo zawiya ku yi ta zikiri, kuma zikirin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shikenan sai malamai suka gan mu muna yi, sai suka fara surutu, har surutun sai kai kunnan Maulana radiyallahu anhu. Sai ce me yasa kuke zargin almajirai na akan suna zikiri? Sai suka ce ai ba haka annabi ya ce ai ba. Sai ce me ya ce ai? Sai suka ce ai annabi ya ce la yujadu abdun muslimun qa'imun yusalli wa yas'alu Allah ta'ala shay'an illa atahu iyyah. Ai da annabi ya faɗi cewa ranar Juma'a za a tashin alkiyama kuma a neme ta bayan sallar la'asar, sai ya ce ba za la yujadu abdun muslimun, ba za a taɓa samun wani bawa musulmi ba, ƙa'imun a tsaye, wa huwa yusalli yana sallah, wa yas'alu Allah ta'ala shay'an yana roƙon Allah wani abu na duniya ko na lahira, illa a'tahu iyyahu, sai Allah ya bashi. Me yasa baka ga almajiranka ai addu'a annabi ya ce ai da sallah, amma su sun zauna suna la ilaha illallah? Sai Maulana ya ce ni na ce kar su roƙi Allah sukarin kunu ko gishirin miya, kar su roƙi Allah mota ko mata, kar su roƙi Allah gida ko shago. Kai na gaya musu ma ko aljannan ma kar su roƙa, sai ta kiran shi kawai. To me yasa za ka yi haka bayan ga abin da annabi ya ce la yujadu abdun muslimun qa'imun yusalli wa yas'alu Allah? Sai ya ce ai Allah shine ya ce man shagalahu zikiri an mas'alati a ataituhu abdala ma u'di sa'ilin. Sai kowa ya yi shiru, sai suka fita simi simi. Allah mana simi simi suka fita. Ya ce Allah tabaraka ta'ala ya ce duk mutumin da ambatona ishagaltar da shi daga barin roƙona, abokinka yana can a gida ko a shago ko a masallaci ko a layi ko a ɗaki yana roƙon Allah sukari, gishiri, riga, wando, mata, mota, kuɗi, gida, kai kuma kana nan kana faɗin la ilaha illallah. Allah ya ce to ka sani zan baka fiye da abin da zan ba wancan mai roƙon nawa. Ya ce kun ji dalili, ba amsa, sai suka fita. To wannan shine sirrin da yasa muke karanta la ilaha illallah irin wannan rana ta Juma'a duk bayan sallar la'asar. To sai na ce to duk wanda ya lura zai gane annabi ya san ranar.
Ko duk wannan jawaban zaka ce kintace ki kintace? Ga alamomi da yake faɗi, hayaki zai yawa. Shehu Ibrahim ya ce wa dukhanu mawjudun fi zamanina haza. Hayaki, dabba mai rarrafe akan ƙasa, mota, da annabi ya faɗe su. Wai duk mai wannan bayanin duk bai sanar kai sai ta kai masu kaje na ati babal jannati fa astaftihu. Alƙiyaman ma ba wai na santa ba ma, ta tashi na je bakin aljanna na kwankwasa ƙofa. Allah ma wa ma har yanzu ba a gane ba. Ita tashin alƙiyama asiri ne tsakanin Allah da manzon shi. Ko kai har muka kawo misali muka ce akwai ma'aikatan gwamnati irin su Alhaji Aminu, irin su chairman, akwai abin da sun san shi amma wallahi ba su isa su faɗa ba. Ana magana sai ya ce a tambayi minista, a je a tambayi minista. Saboda idan ka kuskura ka faɗa a bakacin aikinka, asiri ne na gwamnati, ba dama ka faɗa kuma ka sani. Saboda haka to haka akwai asirai da yawa da za a tambayi annabi sai ya ce Allah ne masani, bai shafi mutane ba, wannan tsakaninsu ne. An gane ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa wa fadalu kalamillahi ala sa'iril kalam, wato bambancin falalan maganan Allah akan sauran maganganun mutane, ka fadalillahi ala sa'ir khalqihi, kamar falalan Allah ne, fifikon Allah akan sauran halitta. Tun a nan zaka gane alkur'ani ba wasa ba. Wato bambancin alkur'ani da sauran maganganu kamar bambancin Allah da halitta. Akwai bambancin ma tukuna? Ai ba bambanci. To ina bambanci yake balle a faɗe shi? Akwai da babu ne. Allah akwai ne, mu kuma babu. Alƙur'ani akwai ne, duk wani zance babu. Shikenan. Sannan Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin littafinsa Kitabu Salatul Musafirin, babu fadlu qira'atul Qur'an wa suratul Baqara, juz'i na 1, hadisi na 553, daga hadisin Abi Umamat al-Bahili, annabi alaihi salatu wassalam ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Abin da ya ce ku dinga karanta alqur'ani, ku sani cewa ranar alkiyama alqur'ani zai zo ya dinga ceton masu karanta shi. Idan kana karanta alqur'ani, ranar alkiyama alqur'ani zai zo ya cece ka. Sannan Baihaqi ya fidda hadisi ta hanyar sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce albaitul lazi yuqra'u fihi alqur'anu yatara ali ahli samai kama tatara an-nujumu li ahli al-ardi. Duk gidan da ake karanta alqur'ani a nan ƙasa, mala'iku daga sama suna hango gidan kamar yadda mu da muke ƙasa in mun ɗaga kai muke hango taurari a sama. Idan kana so gidanka ya haske, mala'iku su dinga hango hasken gidanka, to ka dinga karanta alkur'ani a gidan. Duk gidan da ba a karanta alkur'ani, to daga sama dindin mala'iku suke hango duhu kawai, duhu kawai. Saboda haka duk gidan da ake karanta alkur'ani, to daga sama mala'iku suna hango haske a gidan. Idan kana so gidanka ya haske, ka koya wa 'ya'yanka karatun alkur'ani, kuma kai ma ka dinga karanta alkur'ani. Ya zo a cikin Kanzul Ummal fi sunanil aqwali wal af'al daga hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce ma'aiki alayhi salatu wassalam ya ce nawwiru manazilakum bis salati wa qira'atil qur'an. Nawwiru manazilakum bis salati wa qira'atil qur'ani. Ku dinga haskaka mazaunanku da sallah da karatun alqur'ani. Kar ka ce wai duk sallah a masallaci zaka je kai, ka dinga yin nafila a ɗaki, ka dinga yi. Haka nan wazifa in ka yi a zawiya, to lazimi yi a ɗaki. Kar ka ce kullum lazimi a waje za ka yi, ko dole sai a masallaci ko a zawiya. A ka yi ƙoƙari ɗakinka ya san abin da kake yi. Kar ya zama sharri kawai kake a ɗaki ba alheri. Ranar alƙiyama sai tona ma asiri. Ka zo kuna jayi, haba ɗaki, haba ka manta ina kaza, ce ni ban taɓa gani ba. Allah kuwa. Saboda haka idan kai kuskure a ɗaki, yi ƙoƙari kai wani abu kuma.
Shi kuma alheri wani abu ne, ko ɗan adam idan kai mai sharri daga baya ka zo ka mai alheri, ka rufe mai baki, wallahi ba zai magana ba. Mutum ne ka mai kuskure, daga baya ka zo ka mai alheri, sai ka ga ya shiru. Ba na sha gaya muku ba anan, ko mutum ne yake kinka, yake zagin ka, duk inda ya zauna, to kar ka zage shi, kar ka cutar da shi, kar ka yi amfani da kuɗi a kama shi, ringa ba shi kawai. Da kun haɗu, kar ka bari kowa ya gani, manna mai. Da kun haɗu, cuna mai. Da kun haɗu, liƙa mai. Wallahi da an zauna a majalisi, da an ce Alhaji Aminu, sai ce radiyallahu anhu, ya gama da shi. Saboda haka haka shehunanmu suke yi da maƙiyansu, ba sa zagin kowa. Ba za ka taɓa zama da wani shehi daga shehunanmu ba ka ji suna maganan wani, ba su yi sam. Tsawon rayuwarsu ba za ka iya gane maƙiyansu ba, sai dai kawai in kana da ƙwaƙwalwa da hankali ka dinga gane wane yana ƙinsu, amma su ba za ka ji ba bakinsu. Alheri kawai za su yi ta yi har su koma ga Allah. Saboda haka yana da kyau ku dinga yin sallah a ɗakunanku, kuma ku dinga karanta Alƙur'ani a cikin ɗakunanku, domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce nawwiru manazilakum bis salati wa qira'atul qur'ani. Sannan Baihaqi ya rawaito daga Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara mar yadda, cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce abdalu ibadati ummati qira'atul qur'ani. Abdalu ibadati ummati qira'atul qur'ani. Mafificiyar ibadar al'ummata karatun Alƙur'ani. Kuma al'imam Ahmad bin Hanbal ya ga Allah so 99. Kaga mutane ana cewa an ga Annabi so kaza, suna jayayya. To ga wani shi Allah ma ya gani ba so ɗaya ba, so 99 ya gan shi. Mai mazhabar Hanbaliya ɗin nan, Ahmad bin Hanbal, ya ce duk ganin da nake wa Allah ban taɓa mai magana ba. Ya ce amma idan Allah ba ni iko na gan shi cikon na 100, wallahi sai na tambaye shi. Kawai sai Allah ya ba shi iko, sai ce to ga mu, ka ce in ka gan mu za ka yi tambaya, yi tambayar ka. Sai ce ya Ubangiji, idan mutum yana so ya kusance ku, me zai riƙe? Ya ce bi kalami ya Ahmad, da magana ta ake kusanta ta. Riƙe Alƙur'ani yanzu sai ka zo kusa da ni. Saboda haka mu kama karatun Alƙur'ani sai mu kusa da Allah. Sannan Ala'uddin Hindi ya fitar a cikin Kanzul Ummal, juz'i na 1, hadisi na 514, daga Samar ibn Jundubin, daga Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mu'dibin yuhibbu an tu'ta ma'dubatuhu wa ma'dubatullahi alquran. Duk wani mai kabaki, duk wani mai kabaki yana so in ya shirya walima ya kawo kabaki, ya zube abinci da kaji da naman rago da fruits da juice da ruwa, to yana so fa a zo a kewaye wannan kabaki. Ba so kowa ce yana azumi, sai ran shi ya ɓaci. Sai ce to in dai ku mutane kuna so in kun shirya kaɓaki na walima a kewaye a ci sai zuciyarku ta yi daɗi, to Allah ma yana da nashi kaɓakin. Kaɓakin Ubangiji shine Alkur'ani. Ku dinga kewayewa, ku dinga karanta Alkur'ani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fala tahjuruhu, kar ku kauracewa Alkur'ani. Sannan Imam al-Haisami ya fitar a cikin Majma'iz Zawaid, Kitabus Salati, babun fi salatin laili, juz'i na 2, hadisi na 252, daga hadisin Ubaidatu al-Amluki, Ubaidatul Amluki. Hadisi ne marfu'i kuma mawqufi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ahlal qur'ani la tatawassadul qur'ana watluhu haqqa tilawatihi wa fi ana'il layli wa atrafin nahari wa afshuhu wa tadabbaru ma fihi la'allakum tuflihun. Annabi alaihi salatu wassalam yace ya kuma abota Alqur'ani, kar ku mai da Alqur'ani matashin ta da kai. La tatawassadul qur'ana, kar ku mai da Alqur'ani matashi. Zaka iske Alqur'ani a ɗakin mutum har yayi ƙura, Allah yayi datti, ga yanan gizo-gizo. Kar ku yadda da wannan, ku dinga goge Alqur'ani da'ima. In kaga Qur'ani yayi datti, ɗauko ka goge da riganka, ka sumbance shi, ka rungume ka aji. Ka dinga yawan fesa turare inda Alqur'ani yake, inda ɓangaren Alqur'ani yake a ɗakinka.
Shi kanshi alkur'anin zai iya zame maka kariya, amma in ka wulaƙanta shi to kai ma sai ka haɗu da wulakanci. An gane ko? Saboda haka annabi ce ku dinga karanta shi dare da rana, ku dinga tunanin abin da ke cikinsa ko kwa samu ku rabauta. Saboda haka yan uwa, a gurguje yana daga abin da ya kamata mu kula da shi kuma mu lura da shi da kyau daga sha'anin girmama alkur'ani. Wato akwai waɗansu abubuwa da dama yan uwa muna yin sakaci a cikinsu, ba ma kula. Kawai mutum ya haddace alkur'ani kawai shine buƙata. Mutum ya haddace alkur'ani ya ta karanta, bai san kan tsarin ladabin da ake yi ba, ba kyau. Daga cikin abin da bai dace ba, idan ana karanta alkur'ani ba a magana. In kana karanta alkur'ani kar ka ɗauko ruwa ka sha. Kar kana karanta alkur'ani ka dinga cin wani abu. Kar ka yi haka. In za ka karanta magana Allah ka shirya, ka ci abincinka, ka sha ruwa, ka gama ka zo, sannan sai ka fara karanta. Amma kana karanta shi ka ɗauki ruwa, ko kana karanta shi ka ɗauki wani abu ka jefa a baki, kar ka yi haka. So ake ma ka yi brush. Saboda idan za ka fara karatu akwai wani mala'ika da Allah halice zai zo ya jona bakin shi da bakinka. Kana karatun kuma halar Allah tana karɓa. Kai kana nan a duniya kana karatu, mala'ika ya jona baki, ana faxin karatun a can halara yana tafiya. To kaga idan baka wanke baki, mala'ika kuma ya zo ya jona nashi, gashi an mai umarni, gashi bai san wari, gashi ba yadda zai, kaga ka cuce shi ko kuwa? Saboda haka a dinga yin brush. Sannan ba a so ana karanta alkur'ani ana dariya, ba a so in ana karanta alkur'ani ba a so a yi dariya. Sannan duk inda Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana wadda ta shafe shi, wanda yake gwada kaman wani abu na tsakanin bawa da mai gidan shi, ka sauke murya ka auren, kar ka ɗaga murya, kar ka kuskura. In kana karatu da ƙarfi ka zo irin wannan wurin, ka sauke murya ka ƙasa, ka faɗi wannan wurin a hankali sai ka wuce. Sannan idan kana saɓan Allah sai ka ji wata aya ta faɗo irin kalan saɓanka, shi ma kar ka ɗaga murya, faɗe shi a hankali saɗaf saɗaf ka gudu ka bar wurin. Allah kuwa kar ka kuskura ka faɗa da ƙarfi, faɗe shi a hankali sai ka gudu ka wuce. To sai Allah ya ce an yafi. Amma an ka faɗa da ƙarfi aya tsine ma za ta, sai ta ce la'anatullahi alaik. Shine rubba qari'in lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu, ko rubba talin lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu. So da haka kar a ɗauka karanta alqur'ani kawai shine burgewa. Akwai abubuwa da yawa waɗanda babu kyau a yi su a lokacin da ake karanta alqur'ani. Sannan ba a son firar duniya, ana karanta alqur'ani ana firar duniya. Sannan ba a so ana karanta alqur'ani ana wasa da waya ko kuɗi ko hannu ma. Ana so kawai ana karatu a natsu. Saboda haka yana da kyau masu karatun alkur'ani ɗin nan in suna musaffa a daina fira. Mai karatu yana karatu, wasu kuma suna gefe suna maganganu, watakila ma maganganun na banza, babu kyau. Saboda mai Ubangiji cewa yi wa iza quri alqur'ani.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce idan ana karanta alkur'ani ku saurara, ku kawaita daga barin zance ko kwa samu a jikanku. Kuma idan ka haddace alkur'ani ko ka zama makarancin karatun alkur'ani, ba a so ka dinga zuwa gidan mutane kana kai buƙatar. Kaskanci ne, babban kaskanci. Qur'ani kana ɗauke da alkur'ani kana zuwa gidan wasu akan buƙata, babban kuskure ne wannan. Domin Fadil ibn Iyad yana cewa yambagi li hamilil qur'ani Allah ya kuna lahu hajatun ila ahadil khulafa'i faman dunahum. Ya kamata duk hafizin alkur'ani wanda ya dace alkur'ani kar ya zamanto yana zuwa gidajen ministoci ko gwamnoni ko 'yan siyasa ko masu kuɗi ko sarakuna yana kai buƙatar shi. Kar ya haka, kar ya dinga zuwa. Su in suna da buƙata su zo wurin shi, domin shi ne yake da abin nema ba su ba.
Su duniya suke da shi, shi kuma yana da lahira. Dan me zai tafi ya ba da lahira a bashi duniya? Su su zo su kawo duniyar su a ba su lahira. Wannan shine daidai. Sannan yana cewa hamilul qur'ani hamilu rayatul islami. Duk wanda yake ɗauke da alqur'ani kamar yana ɗauke ne da tutar addinin musulunci, ya ɗaga ta sama. Saboda ka la yanbaghi lahu an yalhuwa ma'a man yalhu, wala yashuwa ma'a man yashu, wala yalguwa ma'a man yalgu, ta'ziman li haqqil qur'ani. Bai kamata makaranta alqur'ani a dinga jin batsa a bakin shi. Bai kamata makaranta alqur'ani a dinga jin wargi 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 a bakin shi ba. Bai kamata makaranta alqur'ani ya dinga yawan wasa da zolayen mutane ai ta, bai kamata ba. Ya kamata duk inda a gan shi a gan shi a natsa kawai. Cikakken mutum mai hankali mai natsuwa wajibi ne. Sannan ana so idan za a karanta alkur'ani a dinga karanta a wuri mai tsafta mai tsarki, kamun a fara a share wurin, a kunna turaren wuta ma in son samu ne, a sa riga mai kyau mai tsafta, sannan sai a karanta alkur'ani. Yana da kyau. Mafificin inda ake karanta alkur'ani shine masallaci. Mafifici, ba inda zaka karanta alkur'ani inda ya kai masallaci, ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan an karhanta karatun alkur'ani a ban ɗaki. Ba a so kana ban ɗaki kana karanta alkur'ani. Allahumma sai dai in ka saba can cikin zuciya ba laifi ka yi, amma da baki da harshe ka fito kana yi, a babu kyau. Sannan an hana karanta alkur'ani a cikin kasuwa, kamar irin abubuwan nan da mutanenmu suke, sai kawai mutum ya zo idan a ce shi Ustaz ne ya damu da addini, sai ya sai rediyo kawai yana zaune a shago fa, kawai sai ya kunna karatun alkur'ani ya ƙure bolo, ana ta hayaniya, shi kuma ya kunna maganan Allah, wai dan a ce wannan na Allah ne shi, ana tsine mai bai sani ba. Kasuwa ba wurin kunna karatun alkur'ani ba. In za ka kunna, kunna shi daidai kunnanka, ka sa a kunnanka ka zauna ka ji, in ka gama ka. Don wasu malaman ma cewa suka kwata-kwata ma a bar shi a kasuwa, a bar shi kawai. In za ka karanta ka karanta, amma a daina kunnawa ana abin nan ɗin mutane. Sannan an karhanta karatun alkur'ani a cikin ɗakin injin niƙa. Inji yana ƙara, kar ka karanta alkur'ani. Shi ma ai hayaniya ke, kuma mutane an ce ku shiru balle inji. Ka bari ya shiru, in bai shiru ba kar ka karanta alkur'ani. Ba kyau ana karanta maganar Allah wani abu na ƙara a wurin, ba kyau. Sai laifin ƙaran ya zama kai ne kake yi, tunda injin shi bai san ma me ake ba. Sannan ana so idan za a karanta alkur'ani a zauna, in san samu a zauna. Idan aka zauna ɗin kuma ya zama da tsarki da alola, jiki da zuciya da riga. Sannan ana so a kalli alƙibla in san samu ne. Sannan ana so a karanta alkur'ani da natsuwa. Sannan ana so ana karanta alkur'ani a dinga sunkuyar da kai, kar a dinga ɗaga kai ana kalle kalle, a kallo can, a kallo can, a kallo can, ba kyau. Sannan ana so idan za a karanta alkur'ani a yi brush, sannan a yi aswaki. Ka yi brush sannan kuma ka zo ka yi aswaki, saboda girmama alkur'ani da kuma tsarkake baki, saboda faɗin annabi alaihi salatu wassalam yana cewa nazzifu afwahakum bit taswiki wat takhalili fa innaha durqul qur'ani wa majalisul mala'ikati. Ku dinga wanke bakinku da aswaki, ku dinga yin brush, domin hanyar wucewan ayoyin alkur'ani ne, sannan kuma mazaunin mala'iku ne. Kun ga mala'iku manya ne, amma saboda mu'jizar alkur'ani in ka fara karantawa duk cikin bakinka mala'iku ne, baka sani ba. Wasu su zauna akan haƙori, wasu su zauna akan dasashi, wasu su shige can wuraren makogoro suna zazzaune suna jin abin da ake. Shi yasa ba a so ka dinga jefa biskit ko cingam. Ha, kawai ana sai kawai su ga wani abu ya wuce, ta ce wannan bai da kunya. Wannan bai da kunya. Saboda haka ku lura da kyau, kar a dinga karanta alkur'ani ana yin wasa, a dinga natsuwa sosai ana karanta alkur'ani. Sannan an rawaito cewa duk mai karatun alkur'ani Allah ta'ala yana haɗa shi da wani mala'ika. In yana karatu mala'ikan zai haɗa bakin shi da nashi, to abin da ke karantawa zai dinga wucewa fadan Allah. Su ko mala'iku ba sa son wari, yana cutar da su. To idan bakinka akwai wari sai ya zama ka cutar da wannan mala'ika. Shi yasa annabi ya ce alaikum bisiwaki Fa innahu yurdi ar-rahman wa yughdibu ash-shaytan wa yutayyibu an-nakha wa yashuddu al-lisata wa yazidu al-fasiha fasahatan. Yace ina muku wasiya ku dinga yin aswaki in za ku karanta Alqur'ani, domin yana yardar da Ubangiji, yana fusata shaiɗan, kuma yana tsabtace dasashi, sannan yana tsabtace bashin baki, yana ƙarfafa dasashi. In kana brush, kana yawan yin aswaki, sai haƙoranka su yi ƙwari. Sannan yana ƙarawa mai fasaha fasaha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa, ana so in zaka karanta Alƙur'ani ka dinga tadabburi da tafakkuri, domin ka dinga fahimtar abin da kake karantawa. Shi ake kira al-maqsudul azam wal madlubul aham. Al-Imam Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yana cewa la khaira fi qira'atin la tadabbura fiha. Babu alkhairi a cikin karatun Alkur'anin da aka yi babu tunani ciki. Mutum ya ta zuba tilawa, ya ta zuba tilawa, amma bai tunanin me ake faɗi. Shi kawai mutane suna ji kawai, ko kuma masu kuɗi da 'yan siyasa ce ka, amma wani arama ne wannan, ai zai iya yin sauka uku a lokaci guda, ko eh to a kira shi, ga 50,000 da Allah muna so a yi mana kaza. Wai duk dan wannan yake. Ba kyau. Ka dinga karanta kana fahimtar me Allah ya ce, ba ka zama ɗan kasuwa ba. Domin kuwa karanta Alkur'ani da tunani da lura yana kawo hasken ƙirji, yana haskaka zuciya, kuma yana natsar da ita. Domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Alkur'ani littafi ne mai yawan albarka wanda muka saukar da shi zuwa gare ka domin ka gaya wa mutanenka su dinga tunani a cikin ayoyinsa. Sannan ya zo a cikin Suratun Nisa'i, Allah tabaraka ta'ala yana faɗi a fala yatadabbaruna alqur'ana.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wato ana son ana karanta Alqur'ani a dinga lura me Allah ya ce a yi, me ya ce a bari, me ya halatta, me ya haramta, a ina ne yayi gargaɗi, a ina ne yayi bishara. Duk a dinga bi, ana bi daki daki, ana lura, ba wai tsabar tilawar kawai ba, ba shi ba ne abin nema. Ana so ka dinga lura da umarni da hani, ka dinga lura da bishara da kuma gargaɗi da kuma alkawari da narko da sauran makamantansu, da abin da ya shafi halal da haramun. Sannan ka dinga lura da abin da ya zo cikin Alkur'ani na daga ilimai na balaga da kuma bayani da abubuwan mamaki na kissoshi cikakku. Sannan ka dinga kallon ma'anonin ilimai da asirai da ke cikin Alkur'ani. Wannan shine abin da ake so. Wato abin da ake so in kana karatu, ka shagaltar da zuciyarka ta dinga tunani a cikin ma'anan abin da kake karantawa, ka gano ma'anan kowace aya, kowace aya ka gane ma'ananta, ka dinga lura da umarnin Allah da kuma haninsa, da bishara da kuma gargaɗi. Ka dinga ƙudurce cewa duk abin da Allah ya ce a yi zan yi, abin da ya ce a bari zan bari. Ka dinga ƙudurce wannan a cikin karatunka. Sannan inda Allah tabaraka ta'ala ya ce a tuba, ka tuba. Inda Allah ya ce a yi tasbihi, ka yi tasbihi. Inda Allah tabaraka ta'ala ya ce a yi salati, ka yi salati. Saboda ka duk akwai Huzaifatul Yamani ya ce wata rana na yi sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka na ga yana karatu. Ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, zata lailatin, na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare. Faftata hal baqarata, sai ya buɗe karatun Baqara, baqara a sai karanta ta duka. Muna sallah ba kawai sai shiga cikin Suratun Nisa'i. A lokacin Suratun Nisa'i ta riga Imrana, ba a haɗa Ƙur'ani haka ba. Sai karanta Suratun Nisa'i gaba ɗayanta, sai shigo Ali Imrana ya karanta ta ita ma gaba ɗayanta. Ya ce kuma karatun ne ya ƙara'u mutarassilan, ba gaggawa, daki daki yake Haka fa kai yanzu zaka iya bin malamin kai aka ga da an yi rabin bakara ma yaya, balle a sauke bakara, a sauke nisa'i, a shiga Ali Imrana. Ya ce ina bin shi sallah, haka muka dinga tafiya. Iza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha. Idan annabi yana karatu sai ya ci karo da wata aya, a cikin ayar Allah ya ce a yi tasbihi, ba zai wuce ba sai yayi, sai yayi. Wa iza marra bi ayati su'alin sa'ala. Idan ya ci karo da ayar da ta ce Allah ya ce a roƙe shi, sai ya roƙe shi sannan zai wuce. Ud'uni astajib lakum. To sai annabi ya tsaya sai ya roƙi Allah. Wa iza marra bi ta'awuzin ta'awwaza. Idan annabi ya ci karo da ayar da take ce a nemi tsari, ba zai wuce ba sai ya nemi tsari. Rawahu Muslim. Sannan Abu Dawud ya fitar a cikin musnadinsa da Tirmizi a cikin littafinsa cewa ya kamata duk mai karatun Alkur'ani idan ya zo wattinu wa zaitun sai ya zo ƙarshe. Karanta wattini mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Bali wa nahnu ala zalika min ash-shahidin.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To haka ake in dai ka karanta wattini, shi annabi in ya karanta in ya zo daidai nan sai ce bali wa ana ala zalika min ash-shahidin. Sahabbai ko sai su ce bali wa nahnu ala zalika, to mu ma wa nahnu za mu ci, amma shi annabi bali wa ana ala zalika min ash-shahidin yake cewa. Sannan idan mutum ya karanta la uqsim bi yawmil qiyama sai ya zo alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, sai ya ce subhanaka bali. Duk sanda kaje karanta la uqsimu sai ka zo alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, sai ka ce subhanaka bali, subhanaka bali. Sannan idan kana karanta wal mursalati urfa sai ka zo fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, sai ka ce amanna billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa amanna bima anzala fi kitabihi. Idan ka zo ƙarshe, ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana karanta sabbi isma rabbikal a'la, sabbi isma rabbikal a'la. To baya ya wucewa sai ya ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sannan ya wuce. To sannan idan kana karanta Alkurani sai ka zo inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Idan ka zo nan sallu alaihi wa sallimu taslima, sai ka ce labbaika Allahumma rabbi wa sa'adaika wal khairu kulluhu bi yadika Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ko kuma ka karanta duk salatin da ka iya. To sannan ana so idan kana karanta Alkurani ka dinga kuka, amma kukan da gaskiya ba na ƙarya ba. Aha, ka sa akwai kukan gaskiya ko?
Akwai kukan ƙarya, akwai kukan da kana kallo kai ka san wannan wasa ne kawai. Da yawa waɗansu sai ana faɗin ayoyin azaba suke kuka. Ana so in aka faɗi ayoyin da Allah ke jinjina wa annabi, ayoyin su dinga dukan zuciyarka, ka yi kuka. In aka faɗi ayoyin rahama ma, ka kalli aikinka, ka ga ayyukanka, in ba dan falala Allah ba, ba za ka iya kaiwa wurin ba, ka yi kuka. Amma ba sai ana maganar jahannama kawai ka dinga share kuka. Saboda haka kar a dinga yin kukan munafunci ko kuma kukan ƙarya. A dinga yin kuka, amma kukan ya zamanto na gaskiya, domin yana daga alamun imani ana karanta Alkur'ani mutum yana kuka. Ya zo a cikin musnadin Abi Ya'la, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Iqra'ul qur'ana bil huzni fa innahu nazala bil huzni." Idan kuna karanta Alkur'ani, ku dinga karanta shi da ɓacin rai, domin da ɓacin rai ya sauka. Ɓacin rai kuma yana sa kuka. So da ya kana karanta Alkur'ani kana dariya, ana fira, ana wasa, ana wargi har da batsa? A ba kyau. Kar ku yadda ana karanta Alkur'ani wanda bai sani ba a sanar da shi. In za ka sanar da mutum kuma ba tsawa za ka mai ba, za ka janyo shi ne da hikima, sai ka nuna mai sai ya gane. Amma kar ka yi masa abin da za ka wulaƙanta shi a gaban jama'a, domin Annabi alaihi salatu wasalam da kansa in yana karanta Alkur'ani ko ana karanta masa, shi ma yana yin kuka, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi, ya ce sai Annabi ya kira sai ya ce: "Karanta min Alkur'ani." Ya ce wata rana ina karantawa, ina karanta, ina karanta, sai nake jin nishi haka, ina ɗagowa sai na ga ashe kuka yake yi. Sai na ji yana cewa: "Kafa, kafa, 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 ya isa, ya isa, ya isa, ya isa." Ya ce wa iza ainahu tazrifan, sai na ga idanuwansa suna zub da hawaye, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka idan muka lura za mu ga a cikin Suratul Isra'i aya ta 109, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Wa yakhruna lil azqani yabkuna."
بسم الله الرحمن الرحيم. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. A gani ko? To ana so idan ana karanta Alkur'ani a dinga yin kuka, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Inna hazal qur'ana nazala bi huznin wa ka'abatin fa iza qara'tumu fabku." Wannan Alkur'ani ya sauka da bacin rai da kuma bakin ciki, in kuna karanta shi ku dinga yin kuka. Fa in lam tabku fa tabakau. Idan kana karanta Alkur'ani ka kasa yin kuka, to kai kuka da ka kasa yin kuka. Ka sa akwai wanda yana karanta Alkur'ani ayoyin ne za su sa shi kuka. To in ayoyin Qur'ani suka kasa sa ka kuka, to kai kuka kan ka kasa kuka, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. An gane ko? Yana daga dalilai da suke janyo bawa ya kuka in yana karanta Alkur'ani, lura da abin da yake faɗi, da fahimtar ma'anonin abin da yake karantawa, da tafakkuri da tunani da halarto ma'anonin abin da yake karanta na lafazi, na tahdidi da wa'idi wanda ke mai tsanani, da mawasiq da uhud na alƙaura. To sannan sai kuma ba su yi tunani akan takaitawarsa. Allah ya ce ayi kaza ban ba, ya ce a bar kaza ban bari ba, ya ce kaza ni kuma gashi ina kaza. To wannan yana sa bawa ya kuka. Amma mutum ya dinga karanta Qur'ani dan ya burge wasu, to ba zai gane komai ba. An gane ku? Saboda haka idan mutum ya kasa yin kuka, to sai ya kansa kuka akan ya kasa yin kuka, domin wannan yana daga cikin mafi girman masifu, ka karanta Alkur'ani ka kasa yin kuka. Ya zo a cikin hadisin Dabarani, ya ce: "A hasanun nasi qira'atan man iza qara alqur'ana ya tahaddasu bihi." Yana daga mafi kyawun Karatun Alƙur'anin mutane wanda in yana karanta Alƙur'ani yana zantawa ne da Alƙur'ani ɗin, ba wai yana zantawa da wasu ba. Wani in yana karatu so yake aji, wani kuma in yana karatu yana ganawa ne da Allah. Allah yana magana yana ji. Saboda haka ba wanda ya kai wanda yake karanta Alƙur'ani yana magana da Allah. Sannan ana son tartili a wurin karatun Alƙur'ani, a dinga yin shi daki daki, kar a dinga yin sauri. A cikin yan uwanmu nan masu yin musaffan nan, kullum ina so a gaya musu, Malam Bashir ya gaya musu, a daina yin sauri sauri sauri, a daina yin haka, a dinga yin karatun da kyau, a dinga yin shi daki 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 daki, ayoyin su dinga fita da kyau har ta kai mai sauraro zai iya ƙirga haruffan da ake karantawa. Haka ake so. Amma dinga yin shi ba kyau, kar a yi haka, dan ba maganan wani ba ne, maganan Allah kake yi. To ka dinga karanta shi a cikin natsuwa, babu gaggawa. Saboda me? Warattilil qur'ana tartila, haka Allah tabaraka ta'ala ya ce. Ya Rasulullahi, ka dinga karanta alqur'ani daki daki, dalla dalla, ta yadda mai sauraron ka zai iya ƙirga adadin harfan da kake karantawa. Kuma wato karanta alqur'ani daki daki, dalla dalla, a baya mun gaya muku cewa tunani, tadabburi, a fala tadabbaruna alqur'ana, tadabburi shine makasudin karatun alqur'ani. To babu abin da zai taimake ka a wurin tadabburi kamar tartili. In kana son tadabburi, to ka dinga karanta shi bit tartil, warattilil qur'ana tartila. To zai kai ka matsayin karanta alqur'ani da tadabburi da lura. Sannan an hana sauri da gaggawa. Abdullahi dan Abbas ya ce, la'an aqra'a suratan urattiluha ahabbu ilayya min an aqra alqur'ana kulluhu. Yace wallahi da in karanta wata sura daki daki a natse ya fi in karanta alqur'ani duka ba natsuwa. Sannan ana so idan za a karanta alqur'ani a dinga karanta shi da kallo. Karanta alqur'ani da kallo ya fi karanta shi da ka. Karanta alkur'ani da ka lada ɓangare ɗaya ne, karanta shi da kallo yana da lada ɓangare biyu. Ga ladan idanuwa suna kallon haruffan, ga ladan harshe yana furta su. Shi kuma wannan harshen ne kawai ke faɗi, idan baya ganin alkur'ani. Shi yasa ko ka haddace ka ringa ɗauka, kamar yadda Shehu Mushe Ibrahim yake. Da rana zai ɗauki alkur'ani ya riƙe. Duk wanda ya san shehu, in ba carbi ka gani a hannunsa ba, alkur'ani za ka gani. Za ka je na cewa nawwir bi nuri zikir wal furqani budna nazal abdi ma az-zahrani fal taj'alan hibza kitabikal karimi karamati ila liqa'ikal azim hubbi wa shauqi fika la yashfihi siwa hululi wartihali fihi. Saboda haka a karanta alkur'ani da rana da kallo, da daddare sai a karanta shi da ka. Amma kar ka ce wai kai da ka za ka dinga karanta shi kawai. A dinga karanta shi da kallo ɗin ya fi karanta shi da ka lada. Sannan babu laifi a dinga taruwa ana yin musaffa kamar yadda muke yi ɗin nan. An gane ko? Duk juma'a ba muna taruwa muna yin musaffa ba? Insha Allah ma nan gaba duk daren juma'a za mu dinga yin shi ne gaba ɗaya, ba kamar yadda muke ɗin nan yanzu ba. In Allah ya sa mu kammala aikin zawiya, to duk daren juma'a za mu dinga yin musaffa zuwa asuba. Wannan shine al'adar zawiyanmu. Duk wani hafizin alkur'ani daren juma'a ya zo zai iske muna karanta alkur'ani asuba ranar juma'a mun kammala mun yi khatima. Haka al'amarin zai dore, kuma duk inda muke da reshi na zawiyoyinmu za ka je ka iske ana musaffa a wurin insha Allah. Saboda haka a lura a dinga taruwa. Shi taruwa din dan yin haka abu ne mai kyau kuma yana da asali, domin idan ka duba Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim za ka ga Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, yana cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyat alaihimur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Babu waɗansu jama'a da za su taru a ɗakin Allah, wato masallaci, Su dinga karanta littafin Allah, suna kewayawa suna karanta shi tsakaninsu, sai rahama ta sauko musu, sai natsuwa ta sauko a zuciyarsu, sannan rahama za ta lulluɓe su, mala'iku za su kewaye su, sannan Allah zai dinga ambatansu a cikin waɗanda suke tare da shi na annabawa da mala'iku. Rawahu Muslim fi kitab zikri wa du'a'i wa tawbati wal istighfari, babu fadlil ijtima'i ala tilawatil qur'ani wa ala zikr, juz'i na 4, hadisi na 274. Sannan yana daga mafi mahimmancin abin da aka yi umarni mu kiyaye matuƙar kiyayewa, ‘yan uwa, kar mu ɗauki alƙur'ani tukunyar suya. An gane? Kar mu mai da alƙur'ani tukunyar suya. Tukunyar suya. Mutum ya ɗauki alƙur'ani kayan sana'a, ba kayan ibada ba. Shi tsakaninsa da alƙur'ani ya sauka a biya shi kawai. Kar mu yi wannan, kar mu yadda mu yi wannan. In dai mu almajiran Shehu Tijani ne, almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, to kar mu shiga cikin irin wannan gungun ta jama'a. Domin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ikra'ul qur'ana wala ta'kulu bihi wala tajfu an wala tagalu fihi. Ku dinga karanta alqur'ani amma kar ku dinga cin abinci da shi, sannan kar ku dinga yanke alaka da shi, ku daɗe ba ku karanta ba, sannan kar ku dinga yin shishigi a ciki. Sannan an karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara mar yadda, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce iqra'ul qur'ana min qabli an ya'tiya qaumun yuqimuna bihi iqamatal qadhi yata'ajjalunahu wa la yata'ajjalunahu. Annabi ya ce sahabbai ku dinga karanta alqur'ani kafin zamani ya kai waɗansu mutane za su riƙa zuwa su mai da alqur'ani tukunyar suya. Suna neman duniya da shi amma ba sa neman lahira da shi. Annabi ya ce kar ku yi wannan. Suna neman duniya da shi ta hanyar neman kuɗi ko kuma ta hanyar neman suna, su karanta a ce sun iya tilawa, sun iya kaza, sun haddace, ba su gyara ba. Kar ku yi wannan, ku karanta don zatin Allah kawai. Tirmizi ya rawaita hadisi a cikin kitabi Sawabil Qur'ani daga Imran dan Hussein cewa wata rana Imran ya haɗu da wani aramma gardi mai karatun Alƙur'ani, yana karanta Alƙur'ani, yana gamawa sai kama roƙon mutane kuma. Shi Imrana sahabi ne, shi ko mai karatun ba sahabi ba ne, dan bayan wafatin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shikenan yana karanta Alƙur'ani, sai kuma bayan ya gama sai kama roƙo. Sai shi Imrana dan Hussein sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man qara alqur'ana falyas'alillahi bih fa innahu sayji'u aqwamun yaqra'una alqur'an wa yas'aluna bihi an-nas faman sa'ala bil qur'an fala tu'duhu. Bayan ya gama istirja'i sai ya ce ni na ji da kunne na, ba wani ya gaya mun ba, annabi ya ce ku karanta alqur'ani domin zamani yana nan yana zuwa waɗansu mutane za su dinga karanta alƙur'ani amma suna roƙon mutane ne da shi. Karatun alƙur'aninsu roƙo, suna roƙon mutane da alƙur'ani. Ya ce duk wanda ya roƙe ku da alƙur'ani, annabi ya ce kar ku bashi, sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku bashi. Sannan yana da kyau ‘yan uwa kowannen mu ya ajiye wa kansa tsarin da zai dinga yin saukan alƙur'ani, ko ka haddace ko baka haddace ba. Domin shehunanmu magabatanmu tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, waliyai da malamai masu aiki da ilimi, wato suna da wata al'ada iri daban-daban na saukan alkur'ani. A cikinsu akwai Ibn Abi Dawud ya rawaito cewa sashen magabata, Allah ya ƙara musu yadda, duk wata suna yin saukan alkur'ani sau biyu, sau biyu. Waɗansu kuma suna yin saukan alkur'ani duk wata sau ɗaya. Waɗansu suna yin saukan alkur'ani duk bayan kwana 10 sauka ɗaya. Waɗansu duk bayan kwana 8 sauka ɗaya. Waɗansu duk bayan kwana 7. Wannan su suka fi yawa.
Shine abin da faila ta zo mana da shi. Duk bayan kwana 7, wannan general yan faila, duk kwana 7 a yi saukan Alkur'ani. Wannan fa ba wai hafizan cikin yan faila ba, a duk ɗan faila duk kwana 7 kai sauka, kai ma kana ciki. Shi yasa shehu ya ce aina muridi minkum. Ka san zaka ga an zo ana ta wa'azi ana koran mutane a faila, wani wani ba yan faila bane, kaza kaza yan hakika, yan kaza kaza ba yan faila bane. Kuma su suna karanta Alkur'ani, kuma suna wazifa, suna lazimi. Mai wa'azin kuma baya lazimi, baya wazifa, ba karatun Alkur'ani. Sai in an tara jama'a sai yi karatu, amma in ba jama'a ba karatu, sai dai ta danna waya. Ana jan carbi shi yana danna waya. Irin waɗannan mafi yawanci yara-yara da kuke gani, ustazai masu wa'azi, masu koran mutane a ɗariƙa, su shigar da wanda suke so, su fidda wanda ba sa so a faila, kar ku damu da su. In kun ga suna wa'azi ku yi murmushi ku wuce kawai, amma kar ka ɓata kanka lokaci a kansu. Da yawa ba su san faila ba, ba su san ma inda ta dosa ba. Akwai kalmomin da in faila ta shigi mutum ba zai amfani da su ba, ba zai amfani da su, domin faila ladabi take koyarwa. Akwai kalmomi na su'ul adab wanda a wannan zamanin ana yin su kuma bai dace ba. Saboda haka mu dinga karanta Alkur'ani duk bayan kwana 7, mu dinga yin sauka. Saboda haka akwai masu yin sauka biyu duk bayan kwana 7, saukar takara, saukar tilawa. Sannan akwai waɗanda su kuma duk bayan kwana 6 suke yin saukan Alkur'ani. Kwana 3 izu 30, kwana 3 izu 30, kaga sauka kenan. Akwai wanda kuma duk bayan kwana 5 suke yin saukan Alkur'ani. Akwai waɗanda duk bayan kwana 4, kwana 2 izu 30, kwana 2 izu 30. Akwai waɗanda suke yin saukan Alkur'ani duk bayan kwana 3, duk bayan kwana 3 suke yin saukan Alkur'ani. Akwai waɗanda suke yin saukan Alkur'ani kwana 2, yau izu 30, gobe izu 30. Akwai waɗanda kullum kullum sai sun yi sauka, kullum kullum sai sun yi sauka. Akwai waɗanda kullum sai sun yi sauka da rana, su yi sauka da daddare. Akwai waɗanda su kuma kullum su uku suke yin sauka, za su yi sauka ɗaya da safe, sauka ɗaya da rana, sauka ɗaya da daddare. Akwai waɗanda su kuma waɗannan manya ne. Ka san sauka nawa suke? Sauka 8 kullum. Allahumma ja'alna minhum. Haka ake in ka ji falala ka ce Allahumma ja'alna minhum, amma kar ka ce kai wannan yaushe. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, wata rana an tambaye shehi mu Malam Umar Sanda radiyallahu anhu, aka ce wai akwai waɗansu mutane a kanmu ne aka yi tambaya. Lokaci shekaru ne da yawa, kusan shekaru ya fi 98 ko 98 zuwa yanzu shekara nawa? 98. Lokacin da inda ka ganmu da carbi za ka ganmu, ko da ke yanzu ma haka ne ko, amma ba irin na da ba ne. Da akwai ɗan hauka-hauka a ciki, kuma wannan haukar ita ta ba mu hankali yanzu. Jan carbi ya fi mana, ko abinci aka kawo akwai adadin da in ba mu haɗa shi ba ba za mu ci abinci ba. To sai abokan zama da sauran mutane sai suke duk magana da kaji ana faɗa a yanzu daga wancan lokacin suka samu asali. Wani ma yanzu bai ma san wani abu, kawai shi ya ji wasu suna faɗin maganganun su, shi ma sai ya zo yana faɗa, dan bai san asalin magana ba, sai ya zo shi ma yana kwaikwayo. Shikenan sai aka je aka ce mu ba mu taɓa faɗin adadin da muke ba. Sai aka ce wai ai mun ce wai muna yin salatul fatihi 70,000, a muna yin saukan alkur'ani 1,000 a cikin ko minti 30 ne, a 70,000 ne nake, a'a 1,000 ne dai a cikin wani ƙanƙanin lokaci, a daga falwaya zuwa falwaya, wai daga wannan falwayan zuwa wancan falwayan muka riƙe, kuma muna yin wannan training din. Mu kuma labari muka ji cewa Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fathi radiyallahu anhu da Maulana Sheikh Balaraba Jega suna yin haka. Sanda suka zo suka za su wuce wani dutse da dutse, ko wani falwaya da falwaya, ko kogi da kogi, ko rafi da rafi, za ce to nawa za a raba, to a yi 1,000, to a yi 100,000 mana, to shikenan. To sai su kama, kamun a ƙetare wannan tsakanin sai an yanke wannan adadin. Sai muka ce to tunda muna son su, mu ma bari mu ɗan dinga ɗan yi. To muka zo za mu wuce falwaya sai mu dinga ɗan tafiya a hankali kaɗan kaɗan, muna ashe ana lura da mu. Sai aka je aka gayyato malam, aka ce ga wasu yara Sun ce suna salatul fatihi wai 70,000 cikin awa ɗaya. Shi kuma malam radiyallahu anhu baya ma fita sai dai sallah. Sai ya fito ya zo wurin maulidi, da ya zo da fayil ɗin shi, sai ya ce to an ce akwai waɗansu me suke yi? Aka ce suna yin salat. Sai aka haɗa baki saboda za a cashe mu, suna yin salatul fatihi kaza. Sai malam ya ce to Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce kar kai inkari. Ya ce abinda ake so in mutum ya ce maka yana yin wani abu irin wannan, ka lura mutumin taƙi ne ko mustaƙimi ne. Idan taƙi ne ko mustaƙimi ne, Allah zai iya bashi abin da ba sai ya shawara da kai ba, zai bashi. Ya ce ba maganan salatul fati 1,000 ko 70,000. Ya ce Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu yana yin saukan alkur'ani 70,000 a cikin minti 30. Ka ji maganar da nake son faɗi. Haka ma da ya ce Sayyidina Ali yana yin saukan alkur'ani 70,000 a cikin minti 30. Yanzu nan ba mun ce akwai mai yin sauka takwas ba, wani ya yi to ga mai 70,000 a cikin minti 30. Kai ka san wannan ba irin harshen mu ba ne ko? Dan abin da yake kawo yanzu wani zai fara tunani, ah to ya yake yi? Ba da harshen ka yake yi ba, bilisanil haqqi yake yi. An gane ku? Saboda haka mu dage mu dinga yin irin wannan. Mutum ya sa wa kanshi cewa daga dare awa kaza zuwa kaza zan yi abu kaza zuwa abu kaza. Wannan zai baka nasara a cikin tafiyar da al'amura. Akwai waɗanda su kuma za ka same su wato suna yin sauka kullum ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Saboda haka ya danganta da yadda kowannen mu ya ɗauka. Ina gani wannan wata gaba ce da ya kamata mu dakata a nan. Ya danganta da yadda kowannen ku zai je ya duba irin ƙoƙarin da zai yi ya ɗora wa kansa. Zama da'iman ana yin saukan alƙur'ani, ana yin saukan alƙur'ani a koda yaushe, zama kana da cikakken alaƙa da alƙur'ani. Allah ka ba mu albarkacin alƙur'ani. Ina ganin kamar a diwani ne Ashi'u ya kawo kitabun menene jalilin ko?
Akwai mai amsan ɗariƙa shi.
To, ɗariƙar Tijaniya tana da sharuɗa, ba a ba da ɗariƙa sai an faɗe su. Na farko, in an shiga ba a fita, saboda wa auhu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Sannan ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa, saboda me? Saboda ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Sannan ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce dan niyyar neman madadi sai annabawa da sahabbai sai kuma tijjanawa, saboda daraballahu masalan rajulan fi shuraka mutashaki suna wa rajulan salaman li rajulin. Sannan idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, maganan wasa da sallah ya ƙare. Dole ya dinga kula da sallah akan lokaci kuma cikin jam'i, kuma limamin da yake cika ruku'u da sujada. Sannan idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, maganan rena iyaye ya ƙare. Sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya ne girmama iyaye da yi musu biyayya. Har ta kai idan mutum ya zo karɓar ɗariƙa aka ji labarin bai girmama iyayensa, to ba za a bashi ba, sai ya je ya tuba sun yafi. Idan kuma sun rasu, to ya karanta musu la ilaha illallah 70,000 ya aika musu, to sannan sai ya zo ya karɓi ɗariƙar Tijjani. Kuma ya karɓa ɗin yana iya haɗa adadin har ya cika. Sannan in mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, dole ya so annabi ya dinga koyi da shi. Sharaɗin ɗariƙa koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, tilas ya kiyayi shaye-shayen kayan maye. Ba a shan taba in an karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Ba a zama wurin da ake shan taba. Sannan kuma ba a cutan mutane zance ko aiki. In ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kar ka zagi kowa, kar ka ɓata kowa, kar ka cuci kowa. Ita zikiri da karatun Ƙur'ani kawai. Ka yadda? Me sunanka? Daga hannunka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kawo hannunka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Na baka ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Lazimi safa da yamma, wazifa da zikirin juma'a, istighfari, salati da la ilaha illallah. Ka karɓa? Da sharaɗin kula da sallah akan lokaci, girmama iyaye, barin lalata ko sigari ba a zuƙa, balle wiwi, balle giya, balle koken, duk ka yadda. Za ka bar cutan mutane zance ko aiki, ba za ka shagaltu da zagin 'yan izala ko 'yan shi'a ko waɗansu mutane ba, za ka yi ta zikiri da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama da karatun alkur'ani ko da taimakon al'umma. Ka yadda? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Sanadin da na baka dariƙa da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fathi radiyallahu anhu, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Sukairij Al-Ayyashi radiyallahu anhu, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi radiyallahu anhu, shi kuma daga Sayyidi Ali Tamasini radiyallahu anhu, shi kuma daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Rabbul Izzati. Ka karɓa? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ka ce alhamdulillah. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kar wani ya ce ai goron sallan aya uku aka ci. Haka ne, aya uku ne. Wannan shine part 1. Goron sallah part 1 akan Alkurani. Part 2 zai zo muku, shine wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljari min alqawli bil gudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. In Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, za mu ƙara ba da goron sallah akan wannan ayar ita kuma insha Allah.